أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على من لا نبي بعده. Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan channel taku mai albarka, wato Gajimare TV. Gajimare gidan al'umma, gidan yaɗa wato asirai mujarrabai don amfanin al'umma baki ɗaya. To alhamdulillah, ɗan uwa, in kai baƙo ne yau ka saba shigowa wannan channel taku mai albarka, to sai ka daure kai mana subscribing, mu kai mana liking a cikin bidiyon mu, sannan kai mana share domin yan uwa musulmai su amfana a inda suke a faɗin duniya baki ɗaya. Da haka muna fatan alkhairi ga kowa da kowa da suke sauraron wannan, wato wannan shiri na wannan wato TV, wato Gajimare TV. Wannan yawanci asrarai muna kawo muku su waɗanda da yawa da yawa yan uwa duka an jarraba su. Musamman abin da ya shafi laƙunƙuna na karatu da laƙunƙuna na soyayya da laƙunƙuna na muhabba da laƙunƙuna na kwarjini da laƙunƙuna duka dai ga su nan. Don haka waɗanda suke son magungunan ko kuma kayan mu haɗaɗɗu, ko na farin jini ko na kwarjini ko na soyayya ko kwallin farin jini da kwarjini ko kuma kwallin mallaka ko kuma kwallin karatu. Duk wanda yake son ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ko kuma wasu daga cikin abun da ya shafi turarukanmu na hayaƙi ko na ruwa ko makamancin haka kuma yake buƙata ma a yi mai aiki, to ya iya laluban mu insha Allahu directly ta WhatsApp number namu. Insha Allahu za mu yi masa ƙarin bayani ko a cikin bidiyon mu da muka yi wanda abin da mutum bai gane ba. Da haka mutum zai iya laluban mu ta 081 05 87 82 36. Da haka yan uwa, wannan laƙani shi ma zan ba da shi saboda taimako ga yan uwa, musamman ma'aurata wanda ya zamanto zamantakewar tasu take zama da mushaƙƙa ko rashin jituwa ko makamancin haka. Shi kuma aure ibada ne. Duk wacce ta yi shi ko kuma wanda ya yi shi, to lallai ya sani yana kan wata ibada mai girma, wanda sai dai a ce Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya riƙa. Da haka ɗan uwa wanda yake so daidaita tsakanin wato soyayya tsakanin wato ma'aurata, to sai rubuta li'ilafi Quraish akan allo. Ya rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim, sai rubuta li'ilafi Quraish zuwa ƙarshe. Duk aya sai sa sunan wacce yake so ya mallaka, ma'ana ya ja hankalinta ko kuma ya ta kwaye mai kenan. Wato ya samu ya shiga ranta, to sai ya rubuta sunanta da aya ɗaya. To haka zai yi har ƙarshenta. Bayan ya rubuta har ƙarshenta, sai ya sami gishiri, gishiri dai na miya, sai ya ɗan barbaɗa kaɗan kaɗan fa, ya ɗan barbaɗa akan rubutun kafin ya bushe. Kafin ya bushe rubutun sai ya ɗan barbaɗa kaɗan. Bayan ya kammala baɗawa, sai ya wanke rubutun. Idan ya wanke rubutun duka, to shi hakan zai yi ne kamar ƙafa bakwai. Yau to sai ya wanke, sai bismillah da niyyar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya mallaka masa zuciyar wance, tunda daman niyyar aure ce a ransa, kuma dama matarsa ce shi kenan. Yauwa, wanda kuma ba aure ya ce da niyyarsa ba, to haka sirrin kenan ba irin nasu ba ne. Na'am, to haka wannan sirrin yake. Ita ma macen za ta iya yi masa haka, ta sa sunansa a tsakanin kowace ayoyi. Idan ta kammala rubutunsa, ta yayyafa gishiri kaɗan kaɗan akan sunan kafin ya bushe akan rubutun baki ɗaya. Ita ma sai ta sha ga wannan niyyar. Yau insha Allahu, a duk inda mutum yake, hankalinsa zai dawo kanki. Ƙwarai da gaske, insha Allahu za a samu natija. Ƙwarai da gaske. Da haka ga mata akwai wani sirrin neman miji cikin gaggawa tare da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala da muka yi shi can kwanaki. To da haka da yawa 'yan uwa mata suna buguwa suna godiya da samun natija ga wannan maganin da ake ba su. Da haka wanda suke so sa iya laluban mu insha Allahu domin mu musu ƙarin bayani. Da haka muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna salati da sallama bisa shugaba tare da alaye da sahabbai, duk wanda suka biyo addinin sa da gaskiya. Assalamu alaikum tun daga zamanin sa har ila yawmil qiyamati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.